To jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin na Kanun Jaridu. Sunana Yahaya Hassan Iyata, ni zan gabatar da shirin kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja. A cikin filin akwai jaridu daban-daban, akwai jaridar ta Daily Trust, akwai kuma The Punch, akwai jarida ta Vanguard, akwai kuma The Nation. To duka waɗannan jaridu za mu bi su ɗaya bayan ɗaya mu ga irin labaran da suka ɗauko, mu karanto su. Kana daga baya kuma mu shigo da bakon mu tattauna, inda za mu buɗe layukan wayar mu, kuma ku shigo cikin filin kai tsaye ku bayyana ra'ayinku daga kan tattaunawa da makanin jaridu, dukkanin abin da muka tattauna da shi a wannan safiya. To ba tare da ɓata lokaci ba, kai tsaye zan je ga jaridar ta Daily Trust, wadda ta yi labarai daban-daban a wannan safiya. Labarin da zo na farko a shafin jaridar ta Daily Trust na cewa wato ficewar Nijar da Mali daga ƙungiyar raya tattalin ƙasashen Afirka ta ECOWAS barazana ne ga tsaron yankunan, kamar yadda ƙungiyoyin fararen hula suka aike wa shugaba Tinubu. Ficewar Nijar da Mali da Burkina Faso daga ƙungiyar tattalin arziki ta ECOWAS ƙalubale ne kuma barazana ce ga tsaro na yankin arewa, wato ƙasashen yammaci baki ɗaya na nahiyar Afirka, kamar yadda ƙungiyoyin fararen hula suka aiki wa shugaba Tinubu. Sai labari na biyu da ya zo a wannan shafi makala ce ta musamman wanda tsohon wato hadimin shugaban kasa lokacin mulkin Jonathan, Reno Omokri, ya rubuta, wanda ya ce abin da ya kamata a yi ma damar ana son wato tagomashin naira ya dawo. Abin da ya zama wajibi a yi ma damar ana son tagomashi da darajar naira ta dawo, kamar da shi Reno Omokri, tsohon hadimi a gwamnatin shugaba Ebele Jonathan, ya rubuta. Sai labari na uku, ita kuma wato hukunce shi kuma labarin na siyasa, wanda aka ce Ohunyeye ya fara rangadi a ƙananan hukumomin jihar Ondo na ganin ya samu tikitin tsayawa takarar gwamna a jihar ta Ondo, wanda ba raɗewa ba gwamnan jihar Rotimi Akeredolu ya riga mu gidan gaskiya. Ohunyeye ya fara rangadi a ƙananan hukumomi na jihar Ondo na ganin ya yi takarar gwamna a jihar ta Ondo a zaɓen da za a cikin shekarar 2024. To babban labarin kuma da ke ɗauke akan wannan shafin jarida ta Daily Trust na bayyana cewar a daidai lokacin da ake fama da matsalar tsaro da shugaba Tinubu ya fice ba ƙasar nan, ƙungiyar dattawan Arewa wato Northern Elders Forum da ƙungiyar Ohanaeze Ndigbo, wato ƙungiyar da ke kare ƙabilun muradun Ibo, wato ƙabilun 'yan Ibo, sai kuma ƙungiyoyin fararen hula daban-daban sun nuna damuwarsu da tafiya Faransa da shugaba Tinubu ya yi daidai lokacin da Najeriya ke fama da matsalar tsaro. Ficewar da shugaba Tinubu ya zuwa ƙasar Faransa, ƙungiyar wato dattawan Arewa da ƙungiyar Ohanaeze Ndigbo da ke kara muradun kabilar Ibo, sai kuma ƙungiyoyin fararen hula da dama sun aiki da damuwarsu, wato kuma sun bayyana damuwarsu akan tafiyar da shugaba Tinubu ya zuwa ƙasar Faransa. Sai labarin da ke karin haske game da wannan babban labarin na shafin jaridar ta Daily Trust, fadar shugaban ƙasa ce ta mayar da martani ga wannan nuna damuwa da waɗannan ƙungiyoyi suka yi, inda suka ce shi shugaba Tinubu ya san abin da ya kai shi ƙasar ta Faransa kuma ya san me yake yi. Fadar shugaban ƙasa ce ta mayar da martani a labarin da ke ƙarin haske game da wannan babban labari, wanda ƙungiyoyin dattawan Arewa da ƙungiyar 'yan kabilar Ibo da ƙungiyoyin fararen hula suka nuna damuwa na ficewar shugaba Tinubu zuwa ƙasar Faransa. Fadar shugaban ƙasa ta bayyana cewar shugaban ƙasar fa ya san abin da yake kuma ya san me ya kai shi ƙasar ta Faransa. Sai labarin da biyo bayan labarin na bayyana cewar Otedola ya zama ciyaman na bankunan First Bank. Otedola ya zama shugaba ko ciyaman na bankunan First Bank a Najeriya baki ɗaya. Sai labarin da ya bayan labarin na cewa matsalar Wike ba wai labari ba ce, gagarumar matsala ce, kamar yadda jam'iyyar PDP ta bayyana ma gwamna Fintiri na jihar Adamawa. Matsala ko rikici na Wike gagarumar matsala ce, ba labari ba, kamar yadda jam'iyyar PDP ta bayyana ma gwamna Fintiri na jihar Adamawa. Sai labarin da yi wani labarin na bayyana cewar hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ta bayyana cewar akwai wasu ƙungiyoyi na addini da ke wawura kuɗi suna baiwa 'yan ta'adda a Najeriya. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ta bayyana cewar ta gano wasu ƙungiyoyi na addini da suke wawura ɗumbin kuɗaɗe suna tallafawa wato 'yan ta'adda da kuma ta da ƙayar baya a Najeriya. Sai babban labari da ya bani labari kuma labari na ƙarshe a shafin jaridar ta Daily na bayyana cewar naira fa ta kara ɗan karen tsada, inda yanzu haka a farashi a hukumance dala ta kai naira 1,400 akan kowace dalar Amurka.
Wato dala ta ƙara ɗan karen tsada, yayin da yanzu haka a farashin gwamnati a hukumance dala ana sayar da ita akan naira 1,400 a farashin gwamnati. Sai labarin da ke ƙarin haske game da wannan babban labarin na bayyana cewar Majalisar Dattijai ta aike da sammace ga gwamnan Babban Bankin Tarayyar Najeriya domin ya zo ya mata bayani kan tsarin naira ta yi makanta farashi. Majalisar Dattawan Najeriya ta aike da sammaci ga gwamnan Babban Bankin Najeriya Yemi Cardoso akan ya zayyana zauren a ranar Talata mai zuwa ya yi mata bayani kan tsarin nan na naira ta yi makanta farashi a tsakanin kuɗaɗen ƙasashen ƙetare. Sai labarin nake ƙarshe da ke karin haske game da wannan babban labarin na bayyana cewar 'yan canji za su rufe shagunansu, inda suka bayyana cewar abin ya faskara. 'Yan canji za su rufe shagunansu su daina harkokin, inda suka ce abin ya wuyata, ba za su iya ba. Sai babban hoto da ke ɗauke akan shafin jaridar ta Daily Trust, hoto ne wanda ya ƙunshi da gwamnan jihar Gombe Muhammad Inuwa Yahaya da sauran masu hada-hadar kuɗi a jihar Lagos. Babban hoto da ke ɗauke akan wannan shafin jarida ta Daily Trust hoto na gwamnan jihar Gombe da sauran masu ruwa tsaki a cibiyoyin hada-hadar kuɗi na Najeriya wanda aka ɗauka a jihar Lagos. To waɗannan su ne baki ɗaya labarai da ma hotunan da suka zo a shafin jaridar ta Daily Trust. Yanzu kuwa kai tsaye zan je ga jaridar ta The Punch, wanda ita ma ta yi labarai daban-daban a wannan safiya. Labarin da ya zo na farko kuma za a same shi a feji na 20 a shafin jaridar ta The Punch idan aka wato mallaki jaridar, na cewa shugaba Tinubu ya ba da umarni ga akanta janar na kasa da kuma ministan harkokin man fetur na su kawo ƙarshen rikicin nan da ake ko takaddama tsakanin masu rijiyar man nan, wato tsakanin masu rijiyar mai da kuma gwamnatin tarayyar Najeriya na rikicin zunzurutun kuɗi dala biliyan 1 da miliyan 300. Shugaba Tinubu ya umarci akanta janar na kasa da kuma ƙaramin wato ministan cikin gida na harkokin man fetur su kawo takaddamar da ake ne da masu wata rijiyar mai a kudancin Najeriya tsakaninsu da gwamnatin tarayyar Najeriya na rikicin da ya kai kuɗi na dala biliyan 1 da miliyan 300. Sai labarin da ya zo na biyu a shafin jaridar ta Daily, wato ta The Punch, kuma a shafi na 20 a jaridar ta The Punch, na cewa masu hannun jari a bankin First Bank na wato nuna murnar su ga Otedola bayan da ya zama ciyaman ko kuma shugaba na bankunan First Bank a Najeriya. Masu hannun jari a bankin na First Bank suna ta shewa da murna da kuma taya murna ga shi Otedola da ya zama ciyaman na bankunan na First Bank. Sai labarin da ya wani labarin na cewa waɗanda suka sace yaran nan wato a jihar Ekiti, waɗanda suka sace 'yan makaranta yara a jihar Ekiti, suna ba su ɗan karen duka kamar yadda shugaban makaranta ya bayyana. Waɗanda suka yi garkuwa da yaran nan 'yan makaranta a jihar Ekiti suna ba su ɗan karen duka kamar yadda shi shugaban makarantar ya bayyana. Sai babban labarin da ya zo akan shafin jaridar ta The Punch na bayyana cewar gwamnan Babban Bankin Najeriya ya baiwa dukkanin bankunan Najeriya umarni na su sayar da dukkanin dalar da suka ɓoye a cikin awanni 24 kacal. Gwamnan Babban Bankin Tarayyar Najeriya ya baiwa dukkanin bankunan Najeriya na sayar da dukkanin dalar su da suka ɓoye ko suka arana waɗanda ba ta amfani a cikin awanni 24 kacal. Sai labarin da ke karin haske game da wannan umarni da aka ba ko doka da aka ba bankunan kasuwanci na Najeriya na su fito da dukkanin dalolin da suka ɓoye su sayar a cikin awanni 24 na cewa bankuna akalla za su fito da zunzurutun dala da ta kai dala biliyan 5. Bankunan za su aman akalla dala biliyan 5 kamar da wani jami'i na banki ya bayyana. Sai labarin da ke karin haske dai game da wannan babban labari na ɓoye dalar na cewa gwamnan Babban Bankin zai bayyana a zauren Majalisar Dattijai a ranar Talata mai zuwa. Gwamnan Babban Bankin Tarayyar Najeriya Yemi Cardoso zai bayyana a zauren Majalisar Dattijai a ranar Talata mai zuwa domin ya yi mata bayani kan naira ta yi kanta farashi a tsakanin kuɗaɗen ƙetare. Sai manyan hotuna da ke ɗauke guda biyu a shafin jaridar ta The Punch, hotuna ne yadda wata coci ko majami'a a jihar Lagos wadda ake ce ma House of David ta kama da wuta kuma aka yi asarar miliyoyin nerori. Manyan hotuna guda biyu da ke ɗauke akan shafin jaridar ta The Punch hotuna ne guda biyu da ke nuna yadda wata majami'a, wato coci kenan, da ke jihar Lagos da ake ce ma House of David ta kama da wuta ta ci ta cinye kurmus, inda aka bayyana cewar an yi asarar miliyoyin nerori. Sai labarin da ya ziyo ba wannan, wato wannan manyan hotuna na konewar coci a jihar Lagos a ci bayyana cewar hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC na bincikar kamfanin na Nigeria Air wanda Hadi Sirika ya kafa, in ji ministan sufurin jiragen sama Festus Keyamo.
Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC tana nan tana ci gaba da bincike akan kamfanin jirgi da aka kafa na Nigeria Air, wanda Hadi Sirika ya kafa, in ji ministan sufurin jiragen sama mai ci yanzu, wato Festus Keyamo. Sai labarin na ƙarshe da zan ɗauka a shafin jaridar ta The Punch na bayyana cewar Gona Makinde na jihar Oyo ya baiwa dukkanin kamfanonin da ke jihar wanda suke ɗauke da wato ababen fashewa ko kuma a ce nakiya nakiya awanni 74 da su fice su bar jihar. Gwamna Makinde ya baiwa dukkanin kamfanonin da ke harkoki a jihar ta Oyo waɗanda suke ɗauke da nakiyoyi na aiki ko ababen fashewa da ake ce ma explosive da su fice a cikin awanni 74. To, waɗannan su ne baki ɗaya labaran da suka zo a shafin jaridar ta The Punch. Yanzu kuwa zan leƙa ga jaridar ta Vanguard, ita ma ta yi labarai daban-daban, mu karanto su kana mu je ga jarida ta gaba. To, labarin da ya zo na farko a shafin jaridar ta Vanguard na bayyana cewar Otedola ya zama shugaban bankunan wato First Bank a Najeriya. Hamshakin ɗan kasuwa Otedola ya zama shugabannin rukunin bankunan First Bank a Najeriya. Sai labarin da ya bani labarin na bayyana cewar wato sace 'yan makaranta da aka yi a jihar Ekiti, ƙungiyar tsaro ta Amotekun ta baza jami'anta guda 100, yayin da kuma ta kamo mutum 31 da take zargi. Sace 'yan makaranta da aka yi a jihar Ekiti, wato rundunar tsaro ta Amotekun ta baza dakaranta guda 100, inda kuma akalla zuwa yanzu sun kamo mutum 31 da suke zargi da hannu a cikin daji da sace waɗannan yara 'yan makaranta. Sai labarin da ya bani labarin na cewa 'yan bin masu garkuwa da mutane sun sace wasu 'yan mata guda biyu a birnin Abuja, inda kuma suka buƙaci a ba su kuɗin fansa naira miliyan 30. Masu garkuwa da mutane sun sace wasu 'yan mata guda biyu, 'yan uwa, wato ya da kanwa, a birnin Abuja, inda kuma suka buƙaci a biya su kuɗin fansa naira miliyan 30. To, labarin da yi wani labarin na cewa hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa tana nan tana bincikar tsohon ministan sufurin jiragen sama Hadi Sirika game da yadda ya biya kafa wannan kamfanin Najeriya Air, wanda jirgin har yanzu bai tashi ba. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa na nan tana bincikar tsohon minista Hadi Sirika da akan yadda ya kafa kamfanin Najeriya Air, kamar yadda ministan sufurin jiragen sama na yanzu Festus Keyamo ya bayyana. Sai labarin da ya wannan labari a shafi na 34 a shafin jaridar ta The Vanguard na bayyana cewar gwamnonin arewa na maso yammacin Najeriya sun ce matsayar ba sulhu da 'yan bindiga. Gwamnonin arewa maso yammacin Najeriya baki ɗaya, wanda hada da jihar Katsina, jihar Kaduna, jihar Zamfara, jihar Sokoto, jihar Kebbi, jihar Jigawa, sun cimma matsayar cewa babu sulhu da 'yan bindiga. Sai babban labarin da ke ɗauke akan wannan shafin jarida ta wato ta The Vanguard na bayyana cewar gwamnan babban bankin Najeriya CBN ya baiwa bankunan kasuwanci umarni na su fito da dalar da suka ɓoye. Gwamnan babban bankin tarayyar Najeriya ya baiwa dukkanin bankunan kasuwanci a Najeriya na su fito da dukkanin dala da suka ce wanda ake ce mai excess dollar a turance da suka taskace a matsayin kuɗi, yayin da kuma aka bayyana sabon yadda tsarin harkokin wato kasuwancin kuɗaɗen ƙetare zai kasance. Babban labari da ke ɗauke akan shafin jaridar ta Vanguard da kuma hoto na shi wato babban bankin tarayyar Najeriya da ma shi gwamnan babban bankin ya mika da suna cewa gwamnan babban bankin ya baiwa dukkanin kasuwanci umarni na su fito da dukkanin dalar da suka adana suka taskake. Sai labarin da ya bayan wannan babban hoto a shafin jaridar ta Vanguard na bayyana cewar hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta bayyana cewar ta gano wata ƙungiyar addini da ta wawushe kuɗi naira biliyan 13 ta tallafawa 'yan ta'adda don tayar da ƙayar baya a Najeriya. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta bayyana cewa ta gano wata ƙungiya ta addini a Najeriya da ta wawure kuɗi naira biliyan 13 ta tallafawa 'yan bindiga domin ta da ƙayar baya a Najeriya. To, waɗannan baki ɗaya su ne kafatanar labaran da suka zo a shafin jaridar ta The Vanguard. Sai kuma hoto na ƙarshe da ke ɗauke a shafin jaridar wanda haɗa da sarkin musulmai na Najeriya da shugaban CAN, wato shugaban ƙungiyar mabiya addinin Kirista a Najeriya, da ma sauran wasu masu da tsaki da aka yi wannan taro kan makomar matasa da addini a Najeriya, wanda ya gudana a Yar'adua Center da ke nan tsakiyar birnin Abuja. To, waɗannan su ne baki ɗaya hotuna da ma labaran da suka zo a shafin jaridar ta The Vanguard. Yanzu kuwa zan je ga jarida ta ƙarshe, wato jaridar ta The Nation, wadda ita ma ta yi labarai daban-daban a wannan safiya. Labarin da ya zo na farko a shafin jaridar ta The Nation na bayyana cewar Otedola ya zama ciyaman ko shugaba na rukunin kamfanonin wato bankunan First Bank a Najeriya. Otedola ya zama ciyaman ko kuma a ce shugaba baki ɗaya na rukunonin bankunan First Bank a Najeriya, inda aka ce Ahmad Abdullahi kuma ya yi ritaya. Sai labarin da wani labarin na cewa gwamnatin jihar Lagos za ta Wato gyara titunan ko fitar da cunkoso da ake fama da shi a unguwar Marina da ma sauran wasu cibiyoyi da ake fama da cunkoso ko gosulo a jihar Legas. Gwamnatin jihar Legas ta bayyana cewa za ta kawo ƙarshen wato gosulo da ake fama da shi a unguwar Marina da ma sauran wasu cibiyoyi a jihar Legas da ake fama da cunkoso, inda ake ce kuma gadan nan ta Third Mainland za a buɗe ta a watan Afrilu mai zuwa. Labarin da ke karin haske gaban labarin na cewa gadan nan ta Third Mainland Bridge da ke jihar Lagos za a kaddamar da ita a watan Afrilu mai zuwa. Sai labarin da ya bani labarin na cewa a hukumar cibiyar ma'aikata ta Najeriya baki ɗaya, wato an harata da yamutsi bayan da ake tunanin za a saya ma wasu sakatarorin dindindin wuraren aiki. Hukumar nan ta kula da ma'aikata a Najeriya, wato Federal Civil Service, za ta wato surutu ko yamutsi ya fara tashi sama bayan da ake raɗaɗin cewa za a sauya ma wasu manyan sakataro da ake cewa permanent secretary a turanci wuraren ayyuka. Sai labarin da biyu bayan labarin na cewa Ohinye ya fara rangadi a ƙananan hukumomin jihar Ondo, inda yake rangadin ganin ya samu tikitin takarar gwamna a ƙarƙashin jam'iyyar APC a jihar ta Ondo. Ohinye ya fara rangadi a ƙananan hukumomin jihar Ondo da ke Najeriya na ganin ya samu tikitin takarar gwamna a ƙarƙashin jam'iyyar APC. Sai labarin da ya zo bayan wani babban labarin na bayyana cewar Babban Bankin Tarayyar Najeriya ya bayyana damuwar shi akan yadda bankuna ke ajiye dalolin da ba su amfani da ita. Babban Bankin Tarayyar Najeriya ya bayyana damuwar shi akan yadda bankuna ke taskake dalolin da ba su amfani da ita tana ajiye a ɓoye. Sai labarin da ke karin haske game da labarin na cewa durƙushewar darajar naira, gwamnan babban bankin, wato majalisar dattijai ta aike wa gwamnan babban banki da sammace. Durƙushewa da kuma faɗuwar darajar naira, majalisar dattijai ta aike wa gwamnan babban bankin tarayyar Najeriya da sammace. Sai labarin da ya bayan labarin na cewa gwamnan Obaseki na jihar Edo da wasu kamfanonin gina tituna a Najeriya sun cimma yarjejeniya ta zunzurutun kuɗi naira biliyan 228 domin gina wato babban titin da tashi daga birnin Benin zuwa birnin Asaba na jihar Delta. Gwamnan Obaseki na jihar Edo da kuma bankunonin, wato kamfanonin da ke harkar gina tituna a Najeriya sun cimma matsayin gina titi daga birnin Benin zuwa birnin Asaba na jihar Delta, wanda zai laƙume kuɗi zunzurutun kuɗi naira biliyan 228. Sai labarin da ko kuma in ce babban labarin ma da ke ɗauke akan shafin jaridar ta The Nation baki na bayyana cewar hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ta bayyana cewar ta biyo yadda aka yi alman ta biyo wato ta bi kadin yadda ƙungiyoyin addini suka yi almundahana kuɗaɗe naira biliyan 7, wato miliyan 7,000, wato miliyan 7,000 kenan a Najeriya. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ta ce ta bi kadi, ta bi sawun yadda wasu ƙungiyoyi na addini ke da alaƙa da wawushe kuɗi naira biliyan 7 a Najeriya. Sai labarin da ke ƙarin haske game da wani labarin na bayyana cewar wato shi shugaban ta EFCC ya nuna damuwar shi kuma ya gano cewa wasu ƙungiyoyi na addini na tallafawa wato ƙungiyoyin ta'addanci a Najeriya. Shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC ya bayyana cewa hukumar ta gano yadda wasu ƙungiyoyi na addini ke da alaƙa da wawushe kuɗi suna tallafawa 'yan ta'adda a Najeriya. Sai babban hoto da ke ɗauke akan wannan shafin jarida, ko hotuna guda uku da ke ɗauke akan shafin jarida ta The Nation, hoto ne na makarantar nan da aka sace, wato logo ko kuma in ce sunan makarantar nan da aka sace ɗalibai a jihar Ekiti, sai kuma malami da malama da su ma aka hada da su wanda aka yi garkuwa da su lokacin da aka sace 'yan makaranta a jihar ta Ekiti. Babban hoto guda uku da ke ɗauke akan wannan shafin jarida ta The Nation hoto ne yadda wato na logo ita wannan makaranta da aka sace ɗalibai a jihar Ekiti, da kuma malami da malama su ma da aka hada aka sace yayin da masu garkuwa da mutane suka kai samame a wannan makaranta da ke jihar Ekiti. Sai wani labarin da ke biyo bayan labarin na cewa ina jin kukan ɗana lokacin da ake tsala mai duka yayin da masu garkuwa da mutanen suka bugo waya, kamar yadda wata uwa ta bayyana. Ina jin kukan ɗana da kunne na yana tsala kuka bayan da waɗanda suka yi garkuwa da shi suke bashi ɗan karen duka, kamar yadda wata uwa ta bayyana. Sai labarin da ya zo na ƙarshe a shafin jaridar ta The Nation kuma na bayyana cewar kotun koli ta caccaki wato kwamishinan zaɓe na jihar Adamawa Hudu Ari, inda ta zarge shi da wato nuna ko kula ko kuma haddasa ko kuma ta da kaira baya a jihar Adamawa. Kotun koli a Najeriya wato ta nuna damuwarta kuma ta caccaki tsohon kwamishinan zaɓe na jihar Adamawa wato Hudu Ari, wanda ya bayyana Aisha Dahir Binana a matsayin wadda ta lashe zaɓen jihar Adamawa a hukuncin da ta yanke, inda ta zarge shi da ta da kayar baya da kuma nuna ko in kula da ma dai abin da ya shahi kamar aikata ta'addanci a jihar Adamawa. To waɗannan su ne baki ɗaya kafatanar labaran da za mu ɗauka a wannan safiya. Yanzu kuwa kafin shirin ya ci gaba sai ku dakace mu, mu shigo da baƙonmu domin mu shiga a tattauna ta biyu.
Kan abin da ya shafi noman tsamiya a Najeriya da ma sauran abubuwan da suka shafi noma a Najeriya. Kafin shirin ya ci gaba, a dakace.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zamo hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zamo bango ga al'umma mu fitila mai haskakawa.
Mu ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya, ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum, duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Tumaralla jama'a, barkamu da dawowa. Yanzu kuma kai tsaye za mu tsinduma tattauna abin da ya shafi noman tsamiya da ma dabino a Najeriya da shi shugaban manoma tsamiya na Najeriya, Salisu Sharif. To a Salisu, muna maka barka da shigowa.
Yawa, sannu ka dai.
To kafin mu tsinduma a cikin shirin baki ɗaya, menene tarihin tsamiya a ƙasashen Afirka baki ɗaya?
Babban magana. Wato ita tsamiya a gaskiya mutanenmu mun ɗauka ba za ka iya cewa ga ainihin daga ina ta fito ko aka ɗauko ta aka kawo ta ba, sabida abuwa ce wacce baiwa ce ta Ubangiji. Ko haka Ai, ana shuka tan, amma dai ba mutum ne zai tashi yanzu.
Ba shuka ta ake ba.
Ai duk alƙalmanmu sun nuna mana cewa ba wanda zaka je ka ga ya fidda jeji guda ya ce gona ce ta tsamiya. Akasari sai dai ka tadda itatuwan tsamiya ko guda biyu ko uku ko huɗu ko 10, ya danganta da girman wannan wajen. So ba abu ne wanda yake kamar a ce kwaran manja ko irin ko dabino ko abun nan da ake da koko ko da a ce ana da gonarsa abun nan ba. To a babban abin da ya sa muka tada maganan kungiyan na masu kamata ma a ce mun ce ceton tsamiya ne, ba ma noma shi ba, tsakani da Allah.
Ceto ta matsamiya.
Ceto ta, eh, saboda a yanzu a halin da ake ciki, saboda development da ake samu, ci gaba da gidaje da ake ginawa da kamfanonuwa, jejin da ake da shi suna zama yana zama gari. To duk wani wanda yake samu waje kuma inda bishiyar tsamiya, idan ya sare ta aka kau da ita, ba a replacing ɗinta.
Ba a sake batun shuka ta.
Ba a sake batu shuka ta. To don haka yanzu sai ka ga idan alƙaluman sun nuna mana nan da shekara 60 ko 70 in aka ci tafiya da wannan rate ɗin, a duk arewacin Najeriya za ka nemi bishiyar tsamiya ba za ka samu ba.
Tsamiya za ta ɓace.
Gaba ɗaya. To yanzu akwai wata ma'aikata a South Korea da muka tura musu irin, muna so za su nuna mana shi yadda zai zamanto improved variety, ya zamanto za ka sa shi a shekara 4 ko 5 ya girma kuma ya fara ya'ya da ganye da duk da wani abun da ake buƙata. Saboda shi tsamiya ana, in ka je India misali yanzu, kusan sun fi kowa amfani da shi saboda suna sarrafa shi a kusan duk wani magani da suke yi, au ganyen, au saiwar, au ɓawunsa, duk abin da ka sani akan harkar tsamiya to suna amfani da shi a magunguna, a kera magunguna daban-daban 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 daban-daban. To don haka a nan ƙoƙarin da muke kenan yadda za mu ceci wannan abubuwan. Idan muka samu wannan suka turo mana, muna sa ran cewa za mu karɓi first shipment ɗinmu insha Allahu nan da dai wata 6 da muke ciki. To za mu raba wa mutane ne kyauta. Kuma kaga bishiya ce wacce take shekara 500, 1000 ma in ya kama.
In aka shuka ta.
In aka shuka ta.
Bata mutu ba.
Bata mutu ba. To shi yasa ai zaka ga kamar mutane mu sai su ce ai kai duk inda tsamiya take ma watakila aljani na taruwa a wajen. A ba don a'a, saboda dadewar da take yi, saboda dadewar da take yi. Amma
To kamar an shuka tana buƙatar sai an mata ban ruwa ko sai an kula da ita ko
Eh, ai duk wani abun da ka dasa dama dole ne akwai stage din da zai buƙaci ruwan, akwai stage din da kuma wanda zai zamanto jijiyoyin in sun kama ƙasa da kansu za su nema wa kansu abinci.
To kama a jihohi ko a ce a nahiyoyi na Afirka, wace ƙasa ce kusan tafi sarrafa ita wannan tsamiya?
A nan mu ta Afirka gaskiya Egypt sun fi sarrafa ta. Ba wai suna ai ƙasar Masar, ba wai suna da ita ne kuma da yawa haka ba, sukan je dai su sayo ta su kawo.
Ƙasar Masar.
Ai yanzu in ka tsaya ka tambaya ko nan kasuwar ƙauye ka je yanzu ka ce kwanon tsamiya yanzu guda ɗaya wanda ma iyakaci ma mu To kwanan nan ana dan tsimi, ana dan kaman tsimi da kasan tsimi a tsamiya haka wanda ake a jika ta haka a sa a sha shi saboda amfaninsa da yake ga jiki. So sa'an nan bayan wannan, me yake da suna, bayan wannan ɓangaren wai a shashin ma haka, to ai ana amfani da shi, ana jikawa a sha saiwar.
Kafin mu je wannan, akwai wannan tambayoyin: kamar ƙasashen duniya, wace ƙasa ce za a iya cewa sun fi kowace ƙasa a duniya sarrafa tsamiya?
India.
Ƙasar India.
Ƙasar India.
Me ya sanya?
Saboda ai kamar yadda na faɗa ɗazu, su suna sarrafa shi ta hanyoyin magunguna Asibiti, likitanci da shi.
likitanci.
Duk duniya baya India. Na biyun su China, na biyun su China.
To shi noman dabino, ya dabino yake? Mu dan taba kaɗan cikin batun dabino.
To alhamdulillah, shi wato dabino mutane ne ba su fahimta ba. Dabino ai inji ne na buga kuɗi ga wanda ya san shi.
Amma a ina injin ke aiki? Ka san ba ko ina ake tada inji ta.
Abin da yasa na ce ma inji ne na buga kuɗi dabino, wato in ka samu hekta 1 za ka sa dabino guda 208. Ana dasa shi ne mita 7-7 tsakani.
Mita 7.
Mita 7. In ka sa ɗaya a nan mita 7, sai ka je mita 7 kuma ka sa. Kuma yana da kyau ka sa shi a triangle, saboda duk wani harkar dabino da ka gani is technical gaskiya, da akwai fasaha a ciki. Ba wai abu ne yadda ka san masara ko kuma wani abu ko ma riɗi kawai zaka dan baza shi ne ya tashi da a'a, yana buƙata akwai wanda ya kamata ka sa shi inda rana ba zai tare shi ba. To abin da ya sa na ce ma dabino inji ne na buga kuɗi, duk wani abin da ka sani akan dabino kuɗi ne, kuɗi ne a yanzu.
To amma kafin mu je nan, Dabino ana da ko inda ake shuka shi ya kama haɗi bayan shi a Najeriya?
Na'am. Eh, tabbas. Ai albarkar da Allah ya yi wa dabino Najeriya, ko Saudiya ba su samu ba. Abin da ya sa na faɗi haka.
Amma kuma duk dabinon da muke ci, wani sai a ce daga Nijar aka kawo
shi. To yasa ai matsalar saki sabida mutane ba su san amfaninsa ba, ba su san amfaninsa ba.
Kana nufin ba a shuka dabino Najeriya ba?
Ba wai ba a shuka shi gaba ɗaya ba. In ka je inda dabino aka fara shigowa da shi a Najeriya a lokacin tsohon jihar Borno, musamman Yobe, da a Yobe akwai ma inda aka nan aka fara gonar dabino a Najeriya. Dama ai akasari abinci ne muka sani daga Larabawa lokacin da ake Trans-Saharan trade ɗin nan. A lokacin su ci su taho da shi dan wanda Allah ya hukunta cewa zai tsiro ya tsiro, ka fahimta? To a yanzu in kai magana dabino sai a ce ma Dutse, Jigawa. Eh, zahiri in ka tsaya ka duba wannan savannah, wannan belt ɗin daga kaman Kano, Katsina, Sokoto, Kebbi da kuma jihohinmu na arewa maso gabas, eh, duk dabino za ta yi lahiya lau. Sa'an kuma mun je ai mun kaddamar da noman dabino a Sokoto tare da mai alfarma Sarkin Musulmi da manyan sarakuna kusan guda 80. An yi wannan bikin ina ganin 20 ga watan 12 shekara 2020, 2020. Kuma yanzu dabino da ake da shi ba irin wanda muka sani da ba ne, wanda za a ce in ka dasa sai bayan shekara 30 ko 35 ma za ta, a'a, dabino ne yanzu wanda cikin shekara 2 ko 3
ya fito.
Ya fito, ba fitowa ba, ka fara cinsa. Ya fara yaya.
To amma ɗanyen dabino kamar da ake saya ko busasshe wanda muke?
Eh, to shi busasshe preservation ne, yadda ake wajen ajiya ne. Kuma kowannan ɗin ɗanyen ai shi zai bushe. Ko yanzu akwai, mun yi magana da wasu mutane daga Thailand, akwai wani mashin da inji da za a kawo da shi wanda za ka ɗauki busasshen ɗanyen ka sa shi ya busar da shi a take. Kuma in ya busar da shi ɗin nan a take, in dai kan nan dabinon bai cire ba, to inda tsutsa yake dan samu ya shiga kenan. Duk dai have to do with yadda inda ajiya, preservation. Kuma kamar yadda na gaya ma, abin da ya sa na ce ma albarkar da muke da shi na dabino a nan, mu dabinon mu a Najeriya sau biyu take a shekara, Saudiya kuma sau ɗaya take a shekara. Yanzu muna watan 1, to nan da wata 3 kafin azumi insha Allahu dabino za ta fara, za ka ci dabino. Sa'an nan sai kuma watan 8 zuwa 9 zuwa 10, kamar dai akwai wacce take wanda yake yi lokacin damuna kuma da kuma lokacin Eh, wata 4, 5 haka dai haka.
bayan wata 4 dai.
So ka gani.
Mu koma kan batun noman tsami. Wani jihohi ne kake ganin an fi noma tsamiya a Najeriya?
Ai kamar yadda na gaya ma, ba noma shi ake yi ba.
A gaskiya tsakani da Allah, inda dai ake samu a jeji. So akasari yanzu in kaga kamar jihar Niger, ka fahimta, tunda kaga ai duk jihohin Najeriya ba wanda suke da faɗin ƙasa irin na Niger. Kaga kamar Kaduna, kaga duk dai irin jihohinmu na arewa maso yamma da kuma maso gabas. Amma jihohinmu na arewa na tsakiya, gaskiya ba a cika samun su ba, sai jifa jifa. To amma in ka je jihohinmu kamar yadda na faɗa, arewa maso gabas, Arewa maso yamma, akwai tsamiya makil makil akwai shi.
Duk akwai tsamiya. To amma me yasa ba a kula da shuka ta ko renanta kamar yadda ake renon wasu 'ya'yan itatuwa, kamar a ce gwaiba, mangoro da sauransu?
Sabida su wa'annan duka daidai a cash crop trees, amma kaga mutane ba su san da su ba, kuma ba a kula da amfani da ingancin da suke da shi a rayuwa. Sa'annan ko Ubangiji da halicce mu ya ce ai kafin ka bauta min ka yi ƙoƙari ka san ni. To yanzu ƙoƙari da muke yi mu wayar da ma jama'a da al'umma menene amfanin tsamiya, kuma tana taimakawa wajen zaizayar hamada, tana amfaninta ta kowace siga tana nan da yawa. So yanzu mun ɗauki, mun kulla, mun kudurta niyya.
Ka san kwanaki akwai wata hukuma ta kashe wajen biliyan 80 da wai wajen dasa itatuwa kan kwararowa hamada.
To.
Ka ce da tsamiya aka da an ci riba biyu.
Da tsamiya aka sa Da tsamiya da dabino aka sa, musamman dabino, musamman dabino. Kaga ita itatun da ake magana ai akan sare su ai gawayi da su. Dabino ba za ka mata haka ba.
Tsamiya kuma ita ma.
Eh, tsamiya kuma ita kuma kamar shekarun da za ta ɗauka. Shi yasa kamar yadda na gaya ma muna ƙoƙari mu samu.
Wato misali idan yanzu za a dasa magungunan maganin kwarara hamada, da kara a dasa irin wannan abubuwan masu riba biyu.
Of course, tabbas tabbas.
Su magance kwararowa hamada.
Su masu maganin yunwa. Ai gida Annabi ya ce gidan da ake da dabino ai ba yunwa.
To
Yanzu kilo 1 na dabino mu mun sa a mizanin cewa ma kowane kilo 1 ₦500. Wallahi azim, iyatawa azumin bara akwai bishiya guda ɗaya a cikin a Jigawa, dabino na sama, an saye shi 160,000.
Ba a cire ba.
Ba a cire ba, yana sama.
Yi guda.
Yi guda, bishiya ɗaya.
To kamar ita tsami mene ne amfanin ta ga jikin ɗan adam wanda?
Wannan ai watakila in na tsaya nace zan fara lissafta ma amfaninsa a nan, ina ganin lokacin mu gaba ɗaya za mu iya cinye shi ba mu gama ba, ko ba haka ba? Amma ko yanzu ai na baka misali da tsimin nan ma da ake yi.
A ɗan jika ta ɗin.
A ɗan jikatan nan a sha. Bar wanda ku yanzu haka a ɗauki kunu na tsamiya a ɗauka a baka ka sha shi, kuzarin da zaka ji a jikinka da a baka na gyaɗa, kai ko kunun gyaɗa za a ma sai an sama tsamiyar da shi.
Wato tana ƙara ƙarfin jiki da lafiyar jiki.
Da Kuzari, kuma yana preventing ɗin abubuwa da yawa, yana kare garkuwar jiki, cututtuka da yawa.
Cututtuka. To kamar Najeriya ina ne ake tattara tsamiya a ce ana exporting, fita da ita zuwa ƙasashen ƙetare? Yaya wannan kasuwancin yake?
To ai ba wai sai tsamiya kaɗai ba, a harkar kayayyakin noma na Najeriya ma yanzu me kake ganin cewa muke noma mu fidda ita, mu fidda shi ƙasashen waje?
Da kuma abubuwa da dama wanda ake ganin ana tattara abin da shi sai ko 'ya'yan yazawa ne ko irin su citta haka da ana tattara irin wannan abubuwan.
Duk da haka akwai ƙalubale. Abin da ya sa na faɗi haka a jam'i ne, matsalan mu na Najeriya akwai ƙasa yanzu za ka ɗauki kayan abinci ko ma wani iri, ba ma sai na tsamiya ba, ka ɗauka ka kai ƙasashen Turai sai a yi rejecting ɗinsa.
Na Najeriya?
Na Najeriya wallahi sai a rejecting. Amma ka ɗauki the same kayan masarufin ka kai Ghana ko ka shiga da shi ta Nijar, ka yi packaging ɗinsa ka aika, kuma sai su karɓa. Akwai siyasa.
To me yasa ake ma Najeriya haka? Saboda ko sanin da aka yi 'yan Najeriya da cin hanci da rashawa, ana corruption, ko a tattara tsamiya ciki ko a hada da ƙasa ko a hada da wani abu mashi shi yasa ƙasashen duniya ba su amsa.
Tabbas, bayan wato a taƙaice dai kalma guda ɗaya, ha'inci.
Amsa 'yan Najeriya da
Da ha'inci. Yanzu za ka zo ko ba ma tsamiya ba, ko riɗi ne, saboda su suna saya kilo ne.
A yadda ko su kamar su zoɓo, irin su riɗi ɗin, irin su rogo ma, su citta da su auduga wajen haɗa duki ko a
Auduga wajen hada sai tabbas. To kaga irin wannan sai ya zama to ai ba wai sai kai ta kowace siga fa sunan ɗin Najeriya. Wasu ƙabilu, ƙananan ƙabilu, mutane a ƙasar nan sun je sun lalata. Duk inda zaka je, inda aka ce kai ɗan Najeriya ne, sai an sake daga ido an ganka.
Ko kana ganin ba duka 'yan Najeriya ba ne suka, wasu kabila ne suka ɓata su?
Particular ƙabila.
Su suka ɓata sunan?
Wallahi su suka ɓata sunan 'yan Najeriya.
A ƙasashen ƙetare.
Ƙasashen ƙetare nan kuma ba wai ƙasashen Turawa kaɗai ba, har na Larabawa, ba inda ba sa shiga.
Gabashi da yammacin.
Gabashi da yammaci.
Duk sun ɓata sunan.
Duk sun ɓata sunan 'yan Najeriya. Kana cewa kai ɗan Najeriya ne, ka fita waje ka gani.
To amma ita mi kan gwamnatin Najeriya na yi kan farfaɗo da wannan suna? Kwanaki mun ga ita ministan al'adu Musawa tana ƙoƙarin cewa za ta farfaɗo da daraja da kima ta 'yan Najeriya a ƙasashen ƙetare. Ya kake ganin gwamnati za ta iya magance wannan?
To, gwamnati gaskiya ba wani abin da za ta yi, sai dai kawai mu 'yan Najeriyan kanmu mu ayyana zuciya. Mun san kowa ya san daidai, ya ce zai daidai tsakaninsa da Allah. Kowa ya san cewa fa akwai ranar kiyama. Duk abin da kai mai kyau ko mara kyau, Allah yana ganin shi, zai yi sakamako. Amma in ba don haka ba, ai so nawa a ce za a yi rebranding din Najeriya, a'a, Nigeria First ne, ai ba gwamnatin da za ta zo ta ce bata yunkura ta yi wannan abun ba.
A dawo da martaban.
A dawo da martaban Najeriya. Wanda zai dawo da martaban dan Najeriya, dan Najeriya ne kansa, ba wai iya gwamnatin ba. Gwamnatin hasuwa ya gwamnatin ai yan Najeriya ne ko?
Mu koma batun noman shi, kamar kamfanoni na sarrafa wannan irin su a ce soɓo, irin su citta, irin su riɗi, irin su rogo da muke da shi da auduga, ya ake babu kamfanonin da suke sarrafa su muna amfana, a ce mun yi packaging, a ce Najeriya na hidda sarrafaffen auduga zuwa wata ƙasa, ko Najeriya ta sarrafa citta, ta sarrafa riɗi, a ce ana hidda wasu ƙasashen ƙetare? Ya aka yi babu wannan kamfanin duka?
Eh, wato zamanin Obasanjo, lokacin yana shugaban ƙasa, akwai mutane na kusa da shi da yawa za su zagayo su zo su same shi su ce sun zo suna magana akan manoman Najeriya, kan manoman Najeriya. Wata rana sai ya yi ƙoƙari, mutane daban-daban, sai gayyato su su zo fada shugaban ƙasa rana ɗaya, lokaci guda. Sai da suka zo, sai ya je sa su a ɗaki guda, conference hall ɗaya, ce ku zauna ku yi amince tsakaninku ku fito da ƙungiya wacce za ta kare muradin manomin Najeriya. A wannan lokacin ne aka samu ƙungiya da ake cewa AFAN, All Farmers Association of Nigeria, ƙarƙashin shugabancin Rear Admiral Murtala Hamman Nyako. Ka fahimta?
Murtala Nyako.
Murtala Nyako. To, duk alaƙar da suke yi wacce ta shafi harkar noma, sai aka mai da shi kan ƙarƙashin ministry na ma'aikatan noma, wato Ministry of Agric. Ka fahimta? A 2015 da General Muhammadu Buhari ya zama shugaban ƙasa, ya fito da magana Anchor Borrower, sai ma'aikatar, ban ka yi haƙuri zan faɗa da Turanci, Ministry of Industry, Trade and Investment.
Ma'aikatar kasuwanci da zuba jari.
Da zuba jari. Sai suka zo suka rungumi ƙungiyoyin manoman. Wato su kuma wayannan manoman sai suka ba su wannan ma'aikata ministry, sai ta ba su shawara su yi covering in complete value chain wanda ya jibanci harkar noma, daga noma ta da sai da ita da sarrafa ta da kuma sai da ita.
Wato a shata jadawali da za a yi noma,
za a yi noma, a sarrafa, a kuma saida. Ka fahimta? To, kaga farko matsalolin da muke da shi na rashin tsaro. Yanzu ka gaya mun jiha guda ɗaya da take iya noma audugan ma. Ai ina ne dama ake noma auduga? Akasari Katsina ne, akasari Katsina ne, Kaduna da wasu bangarori ɗaya biyu haka. Katsina ina ake zuwa a yi noman yanzu? Ina zaman lafiyan da zaka je kai noma ma? Abin da zaka ci ma, ballantana kai maganan auduga, ai babu. To don haka abin da muke da shi muke nomawan ma bai ma ishe mu mu cinye shi ba, balle mu tunanin fit da shi. Ɗaya kenan.
Abinci ma ba a noma ya wadata ba,
ballanta kuma a ce ana nan ana magana ko zobo ko riɗi ko wani abu. Saboda duk wani ɓangare da ka je na arewa ba zaman lafiyan. In ka je arewa maso gabas, har yanzu akwai rigingimun nan na Boko Haram a jihohin nan kusan guda shida. In ka je Taraba, dama su ne ba a samu rikici na Boko Haram ba, amma har yanzu akwai matsala tsakanin na kabilanci da a ce ma makiyaya da manoma. Da kullum yaumin duk jihar da ka je ba wacce bata da wannan matsalar a arewa maso gabar.
Kuma rikicin yana da alaka da noma, ya hana noma.
To ai manomi da makiyayi ai dan Juma ne da dan Juma, Hassan ne da Husaini. Kuma wake noman ne? Ai makiyayin ne. Kuma kowa na son kowa. Gwamnati dai ta kasa fitowa da tsarin da ya kamata a ce an yi amfani da shi don kawo ƙarshen wannan matsalar. Matsalar da ake samu da can, akwai abin da ake cewa burtali. Akwai hanyoyin da shanun nan suke bi daga kowace ƙasa ce sun sani. Akwai a cikin wannan hanyar akwai tafki ko koguna ma da za su samu ruwa su sha ko wani abu. Akwai lokacin da manomi ya kamata ya je ya fara gyaran gonarsa. Akwai lokacin da za a ce ya kwashe amfanin gonarsa, ko ba haka ba? To akwai lokacin da kuma kai yanzu shi akwai ma taki ma wanda ya fi muhimmanci irin kashin dabba? Ai babu. To abin da ya kamata a yi, akwai ƙungiya na manoman nan, kungiyoyi daban-daban na manoma, akwai kungiyoyi daban-daban na masu harkan shanu da kiwo da kuma makamantansu. Kamata ya yi su ya su su zo su haɗu su zauna: ni ga abin da kake min wanda ba na so, kai ga abin da kake min abin da baka so, ya za mu yi mu haɗu Mu samu zaman lafiya tsakaninmu. Sa'annan gwamnati sai ta zo ta shigo tsakani.
Ta tabbatar da shiri ya yi kyau.
Ta tabbatar da cewa shiri ya yi kyau. Amma tsakani da Allah, in dai ana so a magance wani abu, da manomi da makiyayi ba yadda za a yi karaba su.
To yanzu batun noma dai ba a samu ma an noma abinci ba ko an zanna lafiya, sai a koma noman citta, noman riɗi.
ko Kuma ko noman to ai yanzu kaman ka zo ka ce wai kana tanadin zaka sayi tayan mota, zaka sayi abin nan, baka ma sayi motar ba, baka ci ka koshi ba. Yanzu maganar da nake ma, nawa ne farashin buhun masara?
Baka da keke kana batun jirgi.
Ka baka da keke kana batun jirgi, ka fahimta? Kuma gwamnatin Buhari, tsakani da Allah, a wannan dai ta wannan ɓangaren harkar noma, da a ce kuɗaɗen da ta kashe akan harkar noma, da a ce tsakani da Allah an sarrafa su
To ai lokacin kamar an ce ba manoman suka samu kuɗin ba, ka samu wannan labarin ko?
Ina da labari, ai manomi ne ni. Kuma yanzu manomin nan, karka zata wai don ina noman ina harkar tsamiya ko da dabino iyakaci abin da nake ba. Duk wani manomi a Najeriya da ka sani, manomi baya noma abu guda ɗaya. Yau zaka noma masara, a ciki zaka sa dawa, zaka sa wake, zaka sa gyada, zaka sa riɗi. Akwai abin da muke cewa mixed cropping, ka fahimta? To da haka muna ciki, mun san abubuwan da suka faru, kuma mutanenmu wasu mu sun amfana da wannan abu. Amma tsakani da Allah ba a samu aiwatar da wannan tsarin abun yadda ya kamata ba. Gwamnati ne ya haɗa
Amma shi duk kowa zai ce eh, Buhari ya fito da tsare-tsare daban-daban, shirin Anchor Borrowers Program, noman shinkafa, noman masara, noman rogo, duk an yi shirye-shirye na bana, ya amince a yi biliyoyin kuɗaɗe. Ya aka yi wannan shiri ya samu tangarɗa?
Shiri ya samu tangarɗa, ai sallah daga wajen liman take ɓaci.
To shi
Wanda ya ɗauka ba Buharin kansa, eh, Buharin matsala haka shine, ai ko zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yau in ka zo ka tsaya kai abu mara kyau ko kuma kai abu a gaban manzon Allah, idan bai ce wannan abu ka bari ba kyau ba, me mutane suka ɗauka?
Sai a amince da shi.
Sai a amince da shi. To kuskuren da Buhari ya yi ta yi kenan.
Ka yi daidai.
Akwai abubuwan da ake yi da bai sa ido ya tabbatar da cewa abun nan an yi shi ko ba a yi shi ba. An zo an ɗauki wuka da nama an danka wa Central Bank of no tsohon gwamnan Central Bank Emefiele. Central Bank in sun zo, bari in gaya ma yadda tsarin yake. Ina tsammanin da muna da lokaci kaɗan.
Eh, muna da lokaci.
Abinda yadda tsarin nan yake, Central Bank za su ce ku je ku ƙungiyar manoma, ku je ku kawo mana abin da ake cewa economic cost of production, bi ma'ana nawa za ka kashe ya noma ma hekta guda noman nan.
A ce misali 200,000 za ka noma.
Fa To misali sai ka ce 200,000, daga sharan gonan, daga irin, daga takin, daga huda, daga duk haka haka ɗauko abincin ka kai shi gida. A hekta ɗaya in za ka noma, mu ayyana masara, sai a ce 200,000 misali. In ka zo da wannan, za a ce to manoma nawa kake da shi a ƙungiyarka cut across the country? Sai ka ce mu ɗauka misali mutum 100, sai ka yi multiplying ɗin 200,000 nan so mutum 100.
Miliyan 200 ke.
Miliyan 200. Sai ka ɗauka, sai ka kai wannan a takarda. Za ka ce ina da manoma 100, ga kuma 200,000 suke buƙata domin su samu su noma hekta guda. Dama kuma kuɗin nan ba wai tallafi ba ne, a'a, bashi ne. To idan ka kai wannan, kana kai wa CBN, CBN sai su ce ma ka koma ka je commercial bank. Ko su ce Bankin yan kasuwa ko Keystone ko Unity ko ma wani banki, su ce ma ka je.
Bankin kasuwanci.
Don me? Don kuɗi ba za a ɗauki kuɗi a baka ba ka shaka, dole sai ya zo ta wajen banki. In ka je, sa nan akwai rashin gaskiya, sai ka je wannan bankin, dama su CBN suna da mukarrabansu a wannan bankunan. A na manoma ne, eh, kai fa ka je ka ba da actual abin da kake so ya noma ma hekta ɗaya. Sai a zo a ce ma bankin nan, tun da ta yan kasuwa ce, za su ce ma to suna son kashi 2.5% na kuɗin da za a baka, shine zai zamanto kamar COT da wasu administrative charges ɗinsu. Kaga an fara samun rauni.
Ga kuɗin ruwa, an fara sama kuɗin ruwa.
An fara sama kuɗin ruwa. Sa'an nan bayan wannan za a sake ce ma abin da muke so da kai, in kana so wannan abun ya dole a fa akwai abun da za ka ba da ta kasa.
Akwai kuɗin bayan fage.
Akwai kuɗin bayan fage. Su commercial bank sai ka ba su, su ma'aikatan Central Bank sai ka ba su.
Ma'aikata.
Ma'aikatan.
Ka ba da kuɗin alƙalami ke.
Ka ba da kuɗin kabin alƙalami kafin fa ka samu wannan approval.
Takardar ka ta yi sama.
Takardar ka ta yi sama ta samu approval, kashi 20%
An zabtare kuɗin.
An zabtare.
Kuma a ce ka noma, ana so ka dawo da
Kuma shi harkar noma abu ne wanda yake da lokaci. In noman rani za ka yi, akwai lokacinsa. In noman damuna za ka yi, akwai lokacinsa.
In lokacin ya wuce baka
In lokacin ya wuce baka samu kuɗin ba,
bai yiwu.
Baiwa ba ma amfanin kuɗin a gare ka. Sa'an nan kai ka ba da lissafin naira 200,000 a hekta ɗaya, daga bisani an kawo ma 120,000 ko 130,000.
Na rabin hekta misali.
To a kusan na rabin hekta aka zo aka ɗauka aka baka. To kai kuma ɗan Najeriya da ɗan Najeriya, kaga waɗanda suka ba approving ɗin wannan kuɗin ma sun zabtara. So wasu daga cikin manoman mu ma sai su ɗauka ai tallafi ne na gwamnati. Wani ya zo ya amfani da, to ai daman can ya riga ya haƙura ya noma iya abin da yake ganin cewa zai
Kwanaki mun ji an ce EFCC za ta bi duk waɗanda suka bi su wa'annan Anchor Borrowers ɗin wanda aka bata
E tabbas an har yanzu haka maganar da nake ma, duk wata ƙungiya da aka baiwa kuɗi da sunan Anchor Borrowers suna zuwa ofis ɗin DSS.
Suna kai bayani.
Suna kai bayani, kuma an ba su lokaci kowa ya je ya fidda kuɗin da ba in ma akwai wanda ka baiwa ta hanya ko ta gaskiya ko ta rashin gaskiya, ka ba da sunansa, jami'an tsaro za su je. Maganar da nake ma a yanzu haka ana wannan.
A taka fahimtar, tsare-tsaren harkokin noma da shugaba Buhari ya fito da su, rashin bin hanyar da ta dace shi ya sa abin bai yi tasiri.
Tabbas, ƙwarai da gaske. Ai bayan wannan, bayan Anchor Borrowers, ai ya fito da wani abu da ake cewa PFI, Presidential Fertilizer Initiative, yadda za a samu sauƙi ta wajen harkar taki. Ka fahimta? Kuma an zo waɗanda aka ɗauki wannan amana aka danka a hannunsu, kafin fa ai wannan abu, farkon yin wannan abu, taki fa 6,500 zuwa 7,000 ne.
Takin.
Taki buhu ɗaya. Amma yanzu nawa taki? 27,000 zuwa 30,000 in ma ka gan shi.
Ka ce kamar yadda gwamnatin Tinubu ta ba da tallafin shinkafa a raba jihohi, ya ƙara tsadar shinkafa.
Ya ƙara tsadar shinkafa.
Shi ma ba da tallafin taki da gwamnatin ya ƙara tsadar takin.
Shi waɗanda aka baiwa amana abun, ka fahimta?
Jagorori.
Jagororin wannan abun su ne suka zo suka yi diverting ɗin abun, suka mai da shi personal interest. Wasu su suka je suka fara gina kamfanoni ma na yin takin.
Da kuɗin sau taki.
Da mun san su. To don haka shi yasa yanzu maganar da ake ma, sai ka ji buhun masara a ce ma 60,000 ko 65,000, ko ma akwai lokacin da ma buhun masara ya kai 70,000 a nan Najeriya.
Ga shinkafa ita ma duk da an noma Kebbi, an noma ina ne, shi ma an ce ta rushe 70,000 ta Ta Turai.
Tabbas. Tabbas. Don me? Don in kuɗin input ɗin, kuɗin nawa ne kuɗin takin yanzu, nawa ne kuɗin maganin feshi, ka fahimta? To, an yi Kuɗin ɗauko, duk abin da ka sani ya ninka.
Kuɗin ɗaukowa. In noman rani ne shi ma nawa ne kuɗin ba?
To nawa ne kuɗin mai? Kuma kaga wannan cire tallafin nan da aka yi, Cire tallafin mai ba ƙaramin illa ya kawo ɗan Najeriya ba, ba ƙaramin illa ya kawo ɗan Najeriya ba, don banga ƙasar da ba ta tallafawa al'ummarta ta wani abin da suka fi amfani da shi ba.
Cire tallafin mai. Haji Bashir, mu je batun gwamnonin jihohi.
Na'am.
Ya suke tallafa ma noma a Najeriya a batun da abin da ya shafi rabon taki da samar da wurare? Ana ganin kamar ba su taɓuka wani abin a zo a gani wajen noma, ko ka ji gwamnatin jiha ta raba taki bayan ma an gama noma kowa ya kai amfani shi. Ya kake ganin gwamnonin jihohin Najeriya suka ɗauki noma?
Ai ba su gwamno in kai ma maganar gwamnonin jihar, gwamnonin Najeriya, jihohin Najeriya, ai a jihohin Najeriya wasu jihohi ne suke noman ma suka damu da noman? Ai jihohin arewa ne, ko ba haka ba? In ka je kudanci, dan abin da suke noman dan kalilan ne, ka fahimta? Noma ai arewacin Najeriya ne. Kuma kamar yadda na faɗa ɗazu nake kuma nanatawa yanzu, ina ma suka aka samu zaman lafiyan da mutum zai je ya yi noma, ka fahimta? Za ka je gona, kana gona a zo a kama ka, a kama 'ya'yanka a tafi da su, a ce sai ka biya miliyan kaza, miliyan kaza. Mene? Ai duk dai abun ana gani, ba su ma yi wannan ba. In ka ga an tashi wai su ce ma sun yi tallafi, siyasa ce. Mutum wai ya je ya sayo tirela ɗaya, sai a ce gaba ɗaya karamar hukuma wacce take da sama da mutum 500,000, sai a ce an kawo Buhu 200 ana raba wa sanayya sanayya ko kwano kwano.
buhu 200.
Me za ta ma? Me za ta ma? In gwamnonin mu na arewa za su ɗauki, za su rungumi noma, noman nan kaɗai ya ishe mu. Noman nan kaɗai ya ishe mu noma. In gwamnatin jiha yau, ai filaye ai jihohi suke da shi yanzu, ba hannun sarakuna ko wani abin nan suke ba. Yau gwamnati ta je ta fidda jeji, a samo turaktoci, a kewaye wannan wajen, a yi huda, a yi noma.
Mugayen da suke ɓata gari da suke zama, a ina suke zama? Ai ba cikin gari suke zama ba, jeji suke zama. In ka je kai clearing din wannan wajen, akwai wata ma'aikata da ake cewa NALDA. Buhari ya sake farfado da ita, an ba su kuɗi, National Agricultural Land Development Authority, ko ba haka ba? Wa'annan mutanen su gwamnoninmu na arewa su yi liaising da su.
Hukumar kula da filayen noma ta
Na gode. Wannan hukumar, a ce gwamnoninmu na arewa su zo same su, ga ofisin su a nan Abuja. Da suna Federal Secretariat, yanzu sun koma suna Aso Drive, Usman Dan Fodiyo, suna kallon Banquet Hall. Ku je ku same su, muna da jeji hekta, mun ba da hekta 1000, ku je ku mana clearing ɗinsa, za mu yi noma a wannan wajen. In gwamnati ta sa jari akan wannan abu, to za a samu sauƙi.
Alhaji Bashir, da wannan batu naka za mu ɗan je hutu tabin lokaci, mu buɗe layukan wayan mu. Masu kallon mu ta kowane fannoni za su bugo su ɗan tofa albarkacin bakin su a cikin batutuwan da muka tattauna. Muna tare da shugaban manoma tsamiya na Najeriya baki ɗaya, Salisu Sharba, wanda muka duba yanayin noman tsamiya da dabino da masu sauran harkokin noma a Najeriya. Yanzu ko kafin shirya ci gaba, za ku ɗan dakace mu buɗe layukan wayan mu, kuma ku shigo cikin filin.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV.
To madalla, barkamu da dawowa. Yanzu kuwa mun riga mu buɗe layukan mu inda za ku iya shigowa kai tsaye a cikin filin kuma ku tofa albarkacin bakin ku. To sai ga mu ga kira na farko ya shigo. Hello? Hello, wa ke magana kuma daga ina ake kira? Hello? Wa alaikum salam, wa ke magana kuma daga ina ake kira?
Iyatawa, barka da safiya, barka da ƙoƙari.
Barka da ke magana kuma daga ina ake kira?
Kana tare da Habu Oga mai kantin sauƙi daga jihar Katsina.
Habu Oga Dabai, ka ji batutuwan da muka tattauna.
Eh, na ji shirin kanan jaridu kuma na ji bako ya taɓo fannin mai da yake ni dai gwargwado manomi ne.
To a ɗaga murya, Habu Oga Dabai, sai a ba da gudunmawa.
Masha Allah, to kuna ji na yanzu?
Yau muna jin ka, ka ɗaga murya.
Yauwa, bakin gwargwado dai noman nan dai ba noman da ba mu yi dai in ba dai noman cittan da ya ce dai noman cittan ba, noman cittan ne gaskiya ba ma yin shi. Kuma na ji irin bakon abin da ya ba da gudunmawa akan shi gaskiya, in dai har gwamnatoci za su faɗa kotu, amma shi abin da yake faɗi akan maganar noman citta yanzu ba maganar noman citta ake ba, maganar noman abin da za a ci ake kawo, maganar abin da shafi masara da dawa da gero da shinkafa da waken suya, su ne ake nomawa. Duk da ke kuma su ma ɗan ƙalubalen su a yanzu taki ya kai kusan ₦30,000 yanzu, ko ba ɗaya ko ba biyu. Abin da ke sai taki kenan. To ni a yanzu haka ni na noma masara ma, a yanzu haka ban ma kai ga kawo masara ta gida sakamakon cewa na sare masarar nan. Bayan ina sare masarar nan sai na zo na dasa tumatiri a ciki. To tumatirin ne ake kiba a yanzu. To shi yana ban kwashe masar ta tana cikin bukka ba a yanzu.
To ita gaskiya tsakanin Allah, gwamnatin tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari, amma akwai dan wani ƙoƙari da ta yi, to bai wuce a fannin noma ba. To amma duk da yake ƙoƙarin da ta yi, ba amfani da wannan kuɗaɗen da ta tura ba domin a yi noman. Wayansu ne suke kwashe wayannan kuɗaɗen. Duba ga cewar inda ce an yi amfani da wayannan kuɗin, an ai da ka tura wayannan kuɗin, da buhun masara a yanzu mu da muke nan kawai bai kai naira 57,000 ba. A yanzu haka in ka sai masara a yanzu mu a nan wajen sai ka saya naira 57,000 zuwa 56,500 haka za ka sai ta. Buhun wake ya kai naira 80,000 a yanzu haka da wanda ake yi. To a ce kuma to a ce ƙasar da ake da mutane da yawan al'umma, a ce har a yanzu wani ma bai gama kawo amfanin shi gida ba, a ce ya kai wannan tsadar. Yanzu shinkafa ta bature a yanzu ta kai kusan naira 72,000 a yanzu mu a nan. To don Allah duk annabi ya ilahi, ina mutumin Najeriya zai sa zai abin nan? Ya kamata a ce gwamnatin tarayya akwai wani tsari da akwai wani abu da ake wanda ake tallafa wa manoma, wanda yake shine za a zo inda ba su da ruwa, za a yi masa dam dam haka wanda za su kai noman rani. To za ga kullum ba damuna ba damuna ba damuna ba rani, kamar yadda ake yi a jihar Kano.
Habu Oga.
Ana noman masara da shinkafan nan. To ya kamata a ce gwamnatin tarayya, inda ya da gaske take tana so ta kawo ƙarshen wannan matsalolin da 'yan Najeriya suke ciki da kuma matsalar abinci da ake ciki, to ta buɗe dam dam inda ba su ba dam ɗin ma, a masu rijiya irin bohol bohol ɗin mai amfani da hasken rana, wanda ke ni a cikin gona ta a yanzu haka ita nake amfani da ita, take ba ni ruwa, ba hina sai man fetur ba. To ya fara ce gwamnatin tarayya ta sa wakilanta da irin wannan abubuwan. Bako Allah ne da shi gida lafiya.
Habu Oga.
Na'am.
Wanne gudunmawa kake ganin gwamnoni, ka gamsu da kamun ludo yadda gwamnoni suka rungumi noma a Najeriya?
Gaskiya a yanzu dai gwamnoni ba wani kamun ludayin da suka yi, ba wani kamun ludayin da suka yi akan harkar noma. Sai dai in za su yi, ga shawar da nake badawa, nake cewa akwai inda ba su da dam dam ɗin nan, to gwamnatocin jihohi akwai tsarin da za su yi, hamma da ƙarin hukumomi su je su bi ƙauyuku duk inda ba su da dam ɗin nan, shi musu rijiyar burtsatse, a sa musu bohol bohol, a sa musu hasken rana, su riƙa amfani da shi, wanda ke ko ruwan damuna ya ƙare za a ci gaba da amfani da wannan bohol bohol din. Ana noman masara da shinkafa da dawa, sai ga abinci ba yankewa. Duk inda abincin dole ne abincin ya sauko, dole ne abincin ya sauko. Amma a yanzu ana cewa buhun masara ya kai ya tsare da wannan tsada, buhun wake naira 80,000 da wani abu. To ya ilahi, ina talakan Najeriya zai sanya kan shi? Saboda haka in dai gwamnati da gaske take so ta zo ta gyara akan wannan abun, ta zo ta bi wannan abun. Kuma shi takin zamanin nan da ake sai, takin zamanin nan a sako da shi. Yanzu ko jiya na sai buhun yuriya naira 27,500 haka da sai buhun yuriya. To ko me haya ce kuma shi ne zan zo in sa a cikin gona ta, in zo in sa tumatirin nan da nake sa da tattasai ɗin nan, a ce a zo a nemi wani abu, to sai ga abubuwan gabaki ɗaya sun kurace.
To muna
Fatan ma'anan dai gwamnatin jihar da ta ƙana hukumomi hankalin su ya dawo wajen al'umma. In ba al'umma ita ce gwamnatin, gwamnatin ita ce al'umma din, domin ta tallafa ma al'umma su samu sassauci a rayuwarsu. Mu tashi lafiya daga Habu Oga mai kantin sauƙi daga jihar Katsina.
To muna godiya ƙwarai, Habu Oga Dawa mai kantin sauƙi daga jihar Katsina, da wannan gudunmuwa taka a cikin filin. To in za ka dai layukan mu buɗe sai za ku iya shigowa kai tsaye. Alai Sharif, kafin wani ya shigo, ka ji bayanan da shi Habu Oga na cewa a koma amfani da hasken rana ganin yadda man fetur ya ɗan karen tsada.
Eh, tabbas
Kana ganin
hakan yana da kyau. Ai dama shi hasken rana Allah ya ba mu shi da yawa, ba ma dai amfani da shi ne. Kuma a gaskiya akwai wani project da muka yi a Zangon Daura.
Ga wani kira ya shigo. Ga wani shira ya shigo shirin.
Salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam, wa ke magana kuma daga nake kira?
To iyatawa, barka da safiya.
Barka da safiya, wa ke magana kuma daga nake kira?
Suna na Laura Ahmad daga jihar Adamawa, Najeriya, garkuwar Atiku Abubakar.
To Hajiya Laura garkuwar Atiku, muna tare da ke a cikin filin.
To, ni dai gudunmawa ta kullum abin da zan bayar shawara ce nake bayarwa. Duk wannan abubuwan da muke yi a ƙasar nan muka kasa gane kanmu shine sai an dawo kan gaskiya. Gaskiyar kuma ita ce wa'annan shugabanni sarakuna na ƙasa dole ne a dawo musu da martabarsu. Ba za a dankwala ta a hannun gwamnoni masu mulki na wucin gadi kuma a ce ana son zaman lafiya ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba. A sake ƙananan hukumomi, su ne suke da asalin mutane a ƙarƙashin su, su suka san kowa da yake tare da su. Amma muddin ba a dawo da wannan mulkin da su Sardauna suka bar mana ba, to duk ko me za mu yi ma biyu biyu muke, saboda mutanen yanzu akwai son zuciya a cikin su, akwai kuma rashin kishin ƙasa a jikin su, sannan ba su san ma menene martabar na gaba da su ba. To ina ga wa'annan abubuwan matsalolin nan su ne suka zo suka dabe ma ga son zuciya.
Hajiya. Hajiya.
Su sarakunan gargajiya, baki san da akwai tuhume-tuhume da ake masu wasu ma da irin laifukan da suke aikata ko kuma cin zarafin al'ummar su?
Ai in ka ga haka dama, ai dama sai bango ya tsage kadangare kan samu ruwa ya sha. Da suna yin wannan abin ne da can lokacin mulkin su Sardaunan suna yin wannan abin. Ai rashin an toshe su ne, an ƙwace musu mulkin su, suna ji suna gani mulkin wucin gadi ya zo, dan da suka haifa a cikin su ya zo yana mulka su. Ina ga shi ne su kuma sun san asalin kasa. Na ji daɗin wannan tambayar da kamun. Su fa sun san meye tattalin arzikin gurin su, yankin su, amma fa gwamnonin nan fa su fa ba su sani ba. To sai aka zo aka haɗa baki da yan gurɓatattun kasa ake ɗebe dukiyar, ko su wa'annan shugabanni da suke ga su ne da karagar mulki sai suka fi su fawa a kayan wannan dukiya ta wannan kasa. To shi yasa kaga su kuma sarakuna suka ce to tunda wannan gado gadon su ne, kuma wasu su zo daga sama su fi su ƙarfi, su ma su bi wata hanyar su ma su ci wannan arzikin ba tare da sun baiwa na ƙasa da su ba. Shi ne zancen, kuma a bisan sala za a gano wannan maganar da nake yi. Saboda haka ya kamata wallahi mutanen mu su tsaya su yi tunanin tanisu, a dawo a bai na gaba girmansa, na kasa ya bai wa na gaba girmansa, shi kuma na gaba ya san cewar yana da na kasa da shi ya kyautata masa. Idan ba mu dawo da wannan abubuwan ba, mun cire zuciya, mun cire son zuciya da san kayi ba, to ina ga wallahi ba a samu zaman lafiya ba. Ya kamata mu na yi wa kowa adalci, a tashi lafiya.
Muna godiya ƙwarai, Hajiya Laura Garkuwa Alhaji Atiku Abubakar daga jihar Adamawan Najeriya, da wannan gudunmawa take. Ga wani kiran kuma ya riga ya shigo kan layi. Hello, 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 wa ke magana kuma daga ina ake kira? Daga murya. Hello?
Daga Yola.
Daga Yola, wa ke magana kuma a daga murya, su wa ke? To kusan wannan ina jin Alai Sharabu, yan matan Yolan ku ne na jihar Adamawa ku sun kira kuma sun ki magana.
A'a, network din ne.
A sun kira to ko sai ka musu yare ne.
A musu uzuri.
Sun kira kuma sun ki magana.
To To bismillah.
To ga wani kira. Hello, hello.
Hello, barka dai.
Hello, wa ke magana kuma daga ina ake kira?
Ana magana daga Bauchi, amma da Mahmud Adamu.
Ambassador Mahmud Amur daga jihar Bauchi, ka ji batun da muke tattauna.
Eh, na ji kuwa ƙwarai da gaske.
Ambassador, ka kashe akwatin talabijin ɗinka sai mu yi magana, ko ka rage ƙarar.
Rage. To.
Ka kashe akwatin talabijin ɗin.
To, yayi ko?
Eh, muna tare da kai yanzu, kai tsaye ka je ga jawabinka.
Eh, na kashe. Yayi ko?
Yayi, kai tsaye ka je ga bayaninka.
Yawwa. To, a gaskiyar magana shine abinda shi wannan ciyaman na noman kaniya yake batu a kai. A ƙwarai da gaske magana ne na gaskiya. A baya an yi yunkurin a ga cewa an daidaita lamura akan abin da ya shafi noma. Amma abu ya ci tura bisa la'akari da yadda waɗansu suka dinga amfani da dama suka dinga cin moriyar abin ba tare da wanda ainihin aka tsara shirin domin su ba. Wannan ya kawo koma baya ƙwarai da gaske abin da ya shafi al'amarin noma a Najeriya. Kuma shi ya sa ƙasar ta fada cikin wani turka-turka na matsalar rashin abinci, yunwa da shauransu. Wannan tsadar rayuwar da ake cikin nan matuƙa gaya, in har gwamnati tana son 'yan ƙasar su samu lafiya, su samu rayuwa mai kyau, to wajibi ne sai an daɗa inganta, an ɗaura bel sosai ta yadda duk wanda aka kama shi da wannan abu a yanke masa hukunci.
Ambassador.
A Najeriya rashin hukunci.
Ambassador. Can baya gwamnatin shugaba Buhari ta fito da tsare-tsare wanda za a noma abinci ga ƙasa, a wadata abinci, har ma sa aka kulle boda, aka daina shigowa da abinci daga waje don ya zama an noma cikin gida. To idan can baya an yi shirin ba a samu nasara ba, yanzu ta kake ganin za a yi shirin noma abinci ga kuma bodojin garkami?
To wannan ma gaskiya shine ma babban matsala a Lasure. Wallahi shine babban matsala.
Ga yanar gyaran ka ana
Muna kallon da ake fita da kayayyakin abincinmu daga Najeriya zuwa wasu ƙasashe daban, kuma mu an kulle mu, an ce wani ba za su shigo ba. To ta yaya abincin zai samu a ƙasa? Ta yaya 'yan ƙasa za su wadata da abin da za su ci? Wannan shine policy da ya zama abin da ake kiran shi bad policy. It's a bad policy because ba shi yiwuwa ka kulle gidanka.
Kuma sannan ka hana wani abu ya shigo, kai kuma naka yana fita.
Tsarin ya kashe kasa kenan.
Wannan tsarin ya kashe kasa. Wannan shine rashin tunani da gwamnatin baya suka yi. Amma idan a yanzu ana son a gyara, to wajibi ne tukuna sai an buɗe bodojin nan, abinci ya wadata da namu da na waje, sannan a ce za a yi irin wannan hukunci. Amma a yanzu wallahi ana cikin matsala, kamar yadda ya faɗa, shinkafa mai tsakuwa wacce da ka tattauna ta, ka tauna tsakuwa ka gagara cirewa, sai ka bi ta haɗe, ga tarin cuta a ciki, ga tsadar shi shinkafan ma da aka siya 1350, ɗan ƙaramin kwano kenan, ba ma babban tiya ba. Gaskiya gwamnati ya kamata ta yi la'akari da wannan abu, sannan su manoma su ma su yi haƙuri don a samu nasarar wannan shiri. In ba haka ba, ƙasar nan ba san yadda da azumi na tunkara, suka ba ka samun nan 50 wannan ba komai ya na ya tabarbare. Allah Ubangiji ya kama na mafita.
To muna godiya ƙwarai, Ambassador Muhammad Adamu daga jihar Bauchin Najeriya, da wannan gudunmawa ta ga wani kiran kuma ya riga ya zo kan layi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana kuma daga nake kiran?
Sunana Haruna Aliyu Ningi daga jihar Bauchi.
Haruna Aliyu Ningi daga jihar Bauchi, kaji batun da muke tattaunawa.
Na ji, wato ɗan yi magana da shi ne akan ɗan magana da kai akan shirin da aka yi na noma a lokacin mulkin Buhari. Wato wannan shirin tun daga fara wasu har zuwa ƙarshen ta dama yaudara ce, ƙarya ce, zalunci ne. Domin shi kansa Buhari, in ka tuna, ya je birnin Kebbi ya kaddamar da wasu dala. Wanda dalan nan ba noma su aka yi a Najeriya ba, zuwa aka yi aka siyo, aka zo aka haɗa su, aka tara su. Bayan sati 3 zuwa wata ɗaya aka nemi wannan dalar aka rasa, har yanzu babu ita, babu hanyar ta, ba labarin ta, ba san kuma ba. Wannan yadda wannan dalar aka yi wannan dodorinan aka yi dodari 'yan Najeriya, haka ma shirin noman lokacin mulkin Buhari.
Haruna, ba ka ganin shugaba Buhari ya bada kuɗaɗen noman na shinkafa, an fitar da kuɗaɗen, kila shi bai sani ba, ya ɗauka kuɗin da ya bada ne an noma shinkafa ita ce aka gwada mashi?
To amma ai daga baya an zo an sa ya aka yi sauke ministan noma da aka samu da almundahana.
E to na
Ya tabbata ya gane cewa kenan ya san cewa kuɗin da ya ba ɗin ba ya amfani da shi ba. To kaga wannan shine ke da maka dama tun farkon shirin ba a yi shi da kyakkyawan niyya ba. Yanzu ka duba lokacin mulkin Jonathan, kana gida, kana gidanka a matsayinka na manomi, za ga text a wayanka cewa takin ka ya zo guri kaza. Kawai zuwa da wannan text da aka je kai ka nuna ka karɓi takin ka tafi. Kaga wannan shine tsari wanda aka cewa an yi shi domin ne domin talaka ya amfana. Duk wanda ya san lokacin wannan abun ya san an yi haka. To irin wannan tsarin talaka yake buƙata, wanda tsarin zai kai masa har gida, abu mai sauƙi. Amma aka ce wani tsari sai an bi ta gurin wani, a gurin wani, daga wancan tafi wancan, daga wancan tafi wancan, a Najeriya ba abu ne mai yiwuwa ba. A tashi lafiya.
To muna godiya, Haruna Aliyu Ningi ta jihar Bauchi, da wannan gudunmawa ta ga wani kiran ya riga ya zo kan layi. Wa alaika salam, wa ke magana kuma daga nake kira?
Allah taimaka kan ya ta, kana magana da Suleiman Adebayo, mazaunin Durmi.
Suleiman Adebayo, mazaunin Durmi ta birnin Abuja, ka ji batutuwan da muke tattaunawa.
Na neman jin wali, Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma wato ni jariyar ta ɗan hankali na jariyar take magana akan yadda aka kaddamar da zaratan yan rundunonin tsaro wanda za su taimaka wurin samar da tsaro a jihar ta Zamfara. To alhamdulillah, na ji daɗin wannan al'amari da ya faru a wannan gwamnati wadda muke ma kyakkyawan zato, wadda muke ganin ta damu da damuwanmu. Lalle wannan jajirtaccen gwamna muna masa fatan alkhairi, Allah ya taimake shi. Kuma abin farin ciki da zai baka wato sha'awa a wannan al'amari da ya faru jiya, za ka ga wato da gwamnonin APC da na PDP, musamman yadda shi Dr. Umar Radda ya yi magana akan cewa lalle yanzu siyasa ta wuce, kuma wannan matsala sun fuskanci ta baki ɗaya tsakanin su. Wato gwamnoni sun yi shawarwarin da sun suka kamata, sun ɗau matakan da suka dace, ba magana siyasa. Sun ce yanzu Arewa ita ce jam'iyyar su, ba PDP ba APC. To dama abin da muke so wato ya faru kenan tun daga shugabannin da suka gabata baya. Rashin samun wannan haɗin kai shi ya kawo yau ga irin halin da muke ciki, amma alhamdulillah ba ta ɓaci ba har yanzu. Duk matsalolin da muke ciki, yanda muka samu irin wannan gudunmawa, ashe wannan ya nuna maka shawarwarin da muke badawa na haɗin kan wato wannan gwamnoni, lalle suna sauraron mu, kuma mun ji daɗi da suka haɗa kansu domin tunkara wannan matsala. Fatan mu mu talakawa mu ci gaba da yi masu addu'o'i, wanda shi ne aikin mu tsakanin mu da su, mu yi masa roƙon Allah ya taimake su, ya aza su ga nasara.
Kuma wannan matsala Allah ka kawo mana da ita ga Najeriya.
Muna godiya ƙwarai.
Allah ka cire Da yadda tsaro jihohin mu na arewa.
Muna godiya ƙwarai.
Allah subhanahu wa ta'ala ya saka muku da alkhairi, ku tashi lafiya daga Suleiman Adebayo mazaunin Turai.
To muna godiya ƙwarai, Suleiman Adebayo. Ga wani kiran ya riga ya zo kan layi. Hello?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana kuma daga ina ake kira?
Kana ga magana da Usman Faruk Gombe, mazaunin Lagos a tarayyar Najeriya.
Usman Faruk Gombe, mazaunin jihar Lagos, ka ji batutan da muka tattauna?
Eh, na dan ji kaɗan daga cikin da dai haye ne abu, amma na ji wanda masu kira suka yi, zan ɗan hau kansu. To ni abin da nake son yi magana a kansa ko shine game da gwamnati da suke maganar noma, take maganar noma. Ni a nawa tunanin sai ga har yau gwamnatin Najeriya ba ta shirya da tallafawa masu noma ba. Abin da ya sa a baya can muna yara, duk da dai an jima bana wurin, ban sani ba a yanzu. A duka local government har da wasu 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 suke girma suna da inda ake zuwa na gidajen gona ake cewa don storing kaman Wajen da yake faɗa inda ake ma hukumar kula da harkar noma ɗin nan.
Cooperative. Cooperative.
Wai cooperative ko?
Aha, yes. To wannan wurin da aka so na ajiye taki, akwai malamin da suke kula da harkar Kaga in ka duba wa'annan abubuwan duka a Najeriya sun mutu.
malaman gona.
So din duka kwanan nasu an fidda an sai da shi. Wani iska ya ɗauka. Ko ba haka ba? To kaga gwamnati in tana magana da gaske ta so tallafa wa harkar noma, wa'annan ya kamata ta dawo da su. In ta dawo da su wa'annan, su wannan ma'aikatan local government din su suka san talakawan su, su suka san manoman su, a wakilta su ma'aikatan local government ne. In ya wakilta su, su suka san wanda gwamnati ta turo duk wani abu da ba da bashi, zai san manoman za su ba su ba ɗaya. Na biyu kuma, a da sanin da yi taki a wannan wurin za ka je ka siya a wannan gidan na wata sunan wurin da Allah ya haƙuri. Tunda Yawa, eh, ba shi gidan gona din.
Gidan gona.
To za ka je ka sai taki a wannan wurin. In ka sai taki a wannan wurin ka biya kuɗi dukkan kamar ƙananan wuri ma hakan nan. Za a garin kasuwan garin akwai wannan wurin, talakawa sukan zo sai taki a wannan hannun gwamnati ko hannun gwamnati a wannan wurin, ɗauka su biya, ɗauka su kai.
Muna godiya ƙwarai Usman, muna godiya ƙwarai Usman Faruk, muna godiya ƙwarai saboda lokaci.
To shi kenan, na gode. Suna Usman Faruk, da ban gama bayanai na ba. Suna Usman Faruk Gombe, ina da mayar bayanai da yawa da yi a kai.
To Muna godiya ƙwarai. Bari mu ɗauki kira na ƙarshe a cikin fili. To kusan za mu ɗauki kira na ƙarshe sai mu koma ga bako ya ɗan amsa wasu daga cikin 'yan tambayoyin da suka riga suka zo. Alai Sharif, bari mu dawo gare ka tun da kusan mun riga mun ci mu lokaci. Ka ga yadda Habu Ogadabai daga jihar Katsina ya ce yanzu wannan farashi na abinci ina talaka zai sa kanshi? Buhun masara a matan yankunan da ake noma ta ya kai 57,000, wani wuri har 60,000. Ina talaka zai nufa da wannan? Kuma ya za a magance wannan matsala ta tsada abinci? To bari mu ɗauki wannan kiran, ban sani ba ko bari mu ɗauki kiran na ƙarshe. Hello, hello, hello. To kusan wannan inda yake Haji Sharif babu kamar ba mu jin shi, mun riga mun yanke wannan shirin saboda lokaci. Mu je kawai mu ansa abin da ya samu tambayo.
To wato ababa gaskiya matsalolin suna da yawa, kuma ɗaya daga cikin babban abin da ya sa muke samun wayannan hauhawan kayan masarufi, abubuwan suna nan kamar guda biyu ko zuwa uku. Farko, kamar abin da na gaya ma, tsadan
kuɗin da ake kashewa wajen
kuɗin da ake kashewa wajen noma, kamar yadda ya faɗa, cost of production ɗin, kamar yadda ya faɗa, takin, kayan feshi, wane ne wane ne, abubuwa da yawa suna nan. Ɗaya daga cikin wannan matsalar kenan. Na biyu, mechanization farming. Ya kamata a ce kana da tractor yanzu.
Wato noman na tuka-tuka ne ake
na tuka ya kamata a yi.
A zo a yi na zamani.
A zo a yi na zamani, ka fahimta?
Da injin shuka.
Da injin shuka, da injin combine harvester, da komai, mechanization, fully mechanization, wanda ɗan ƙaramin manomi, wanda kuma shine manomi na gaske, kuma shine manomin da ƙasa take dogaro, take takama da shi, take buƙata, bai da wannan ƙarfin. Yanzu sai ka duba alƙaluma da suka nuna bara 2023, daga January har zuwa Disamba, gwamnatin tarayya bata iya shigo da tractor ko da ƙwaya biyar ba.
Ana maganar noma, tarakta guda biyar ba?
Tractor gwamnatin tarayya. An je tsohon ministan gona wannan Abubakar Muhammad ko wane ne wannan mutum, Muhammad Mahmud ne ko wane ne mutumin nan Kaduna nan, an je an kulle yarjejeniya da wasu ƙasashe, za a zo za a zamanto kai manomi za ka ba da, za a haɗa kai da Bank of Agric, kai manomi ka ba da kashi ko 40 ne bisa ɗari na abin da ake nema, sa'an nan ragowan ka rinka biya a hankali, wane ne. Duk wannan an yi magana ce a takarda, ba a samu an aiwatar da wayannan abubuwan ba. Sa'an nan in aka yi maganan kashi 40, nawa ne ma kuɗin tractor? Saboda kaga mun koma maganar mu ta farko, ai ba da naira aka siyo ta ba, da dola aka siyo ta.
Mu je kan batun hajja. Na san masu kallon sun riga sun ɗauki ina Kano ha. Ta ce dole ne a dawo da martabar sarakunan gargajiya.
Ai ta amince da abin da na faɗa ne.
Ta goyi bayan.
Ta goyi bayan abin da na faɗa, kuma wannan magana ita ce gaskiya. Sarakunan nan
Ita hajja daga Adamawa, kai ma ka fito daga jihar Adamawa.
Da ni ruwa ne da ni. Baba ta mutuniyar Adamawa ce, amma ni usuli na Sharif ɗin da kake kira, gidan sarkin Sharifan Gaya, gidanmu kenan.
Kano.
Eh, Kano. Ko ba haka ba? To da haka ba wai don Adamawa ko kuma ina da alaka da sarautar ba ne, a'a, gaskiya ce guda ɗaya.
Ko kana ganin ana Kana ganin yanzu ana shiga haƙƙin sarakunan gargajiya?
Ba Ai ba sa ma da, ai an tauye haƙƙin, ba ma haƙƙin a constitution ai yanzu ba sa da wani kundin tsarin mulkin Najeriya, ba abin da ta yi magana akan wani sabon saraki na gargajiya.
Ba shi
Kuma waɗannan mutanen, kai, zan yi amfani da kalma da Turanci, su ne custodian na culture da heritage ɗinmu, su ne suke kula da al'adunmu. Kuma duk inda ka yi da ɗan Afirka, kai kowace ƙasa da ka sani, Al'ada da tarihi ba za ka taɓa raba su ba.
al'ada, tarihi.
Yanzu nan in ka zo nan cikin Abuja, akwai unguwa da za ka je ka samu 'yan Indiya ne suke wajen, abinci ma irin nasu suke dafawa a wannan wajen.
Ko 'yan China.
Ko 'yan China. Za ka je ma ka je an ce ma China Town a cikin ƙasarka. Don me? Don su riƙe wannan al'adar tasu. To sarakunan nan su ne haƙƙin yake kansu, su suka san duk wani mai unguwa fa kaman shi yake kula da unguwa. An zo an ce an ɗauki kansila, ai ana da kansila, mutum nawa ma yake da access ga kansila? Kafin fa ka zaɓe su ne, ka zaɓe su fa sun koma sakatariya, ka je ma a ce ma kai ba za ka samu ganin su ba.
Kuma shi kansilan wani horo ya samu?
Shi ma kansilan wani horo ya samu? Ka fahimta ko? So duk irin wannan ababain dole ne mu koma ga wannan tsarin, shi ne za mu samu
Mu je bayanin Ambassador Mahmud Adamu daga jihar Bauchi.
Na'am.
Maganar rufe boda ce shine babban bala'i, kuma nan ne aka ce wrong policy, policy da ya kashe ƙasa ma aka rasa gaba aka rasa baya.
A gaskiya
An rufe boda, an ce Buhari ce a noma mu ci da kanmu.
A gaskiya
Ko dai mu noma abin da za mu ci ko kuma yunwa ta kashe mu.
Iyatawa akwai abu guda ɗaya. Yau a harkar tattalin arziki, kowace ƙasa ce, ba ruwan gwamnati, 'yan kasuwa su suke tafiyar da harkar tattalin arziki. Ka fahimta? Buhari abin da ya ce mu noma abin da za mu ci, sa'an nan mu ci abin da muka noma. Kuma ɗaya daga cikin nasarorin da tsohon gwamnatin Muhammadu Buhari ta samu shine yau ɗan Najeriya ya fuskanci ce ya ɗauki sana'an noma, ya ɗauki noma matsayin sana'a. Da fa ba a ɗauke ta sana'a ba. Da kai idan kaka ce ma aka tambaye ka Aka tambaye ka ma menene aikin ka, kace manomi, ganin matsiyaci ake ma.
Kawai gado ne.
Amma a yanzu mutane sun rungumi noman a matsayin sana'a.
Yanzu ko manoma ai suke da kuɗi.
To shi ne na gaya ma.
Buhun masara 60,000.
60,000, to amma nawa za ka kashe kafin ka noma ka samu wannan buhu guda?
Bahaushe ce wannan gizo ke tsaka.
Nan gizo ke saka, ka gane ko? So abin da ake tsaya a duba kuma a wannan lokacin da fa can lokaci, in ba lokaci irin yanzu da ake da lambu za ka samu tumatur ba. Akwai fa a shekarun baya wasu lokutan in kana neman tumatir sai dai fa ka je ka sayi busasshen tumatiri. Amma yanzu fa ana dry season farming da wet season farming. Masu noman rani suna yi, masu noman damuna kuma ana yi gaba ɗaya. Harkar noma a gaskiya
To amma me yasa yanzu an rungume ta amma kuma abun ya gagara? Da wasu da ba a rungume ta matsayin sana'a ba, talaka na shan mai shi da tumatiri, amma yanzu kuma an rungumi sana'a, abun kuma sai wani da
Inflation ne, inflation ne. Kuma ba Hauhawan farashi ne, ba Najeriya kaɗai ba.
Hauhawar farashi.
Kan tuna fa yaushe muka fito daga matsalar da aka samu ta COVID-19 wacce ta gallabi ko ina a duniya, ko ba haka ba? Wannan ba sai Najeriya ba ne, duk inda ka je wannan farashin kayayyakin abinci da koma menene sun tashi, tabbas haka ne. Amma rufe bodan nan da tilasta mutane su rungumi noman, wallahi shi ya taimake mu. In ba don wannan matsayin matakin da aka ɗauka ba, Da wata illaha dolan a yanzu sai ta kai 2,000, tunda ai shigowa da shi dai za a yi, kuma da dala za a shigo da shi, ko daga Nijar za ka shigo da shi, ba za ka je ka
Wato duk da haka nan dai borar ta sa mutane Yanzu ana noman.
Tabbas. Tabbas ana noman. In ba duk matsalar rashin tsaro, yanzu ka tashi daga nan Abuja ka ce za ka tafi Kaduna, duk wani fili da ka sani an saye shi.
Kuma mutane an gada mun cewa lokaci ya riga yi.
To,
da haka muka kawo ƙarshen tattaunawa ta wato harkokin noma a Najeriya tare da shi Salisu Sharif, shugaban ƙungiyar manoma tsamiya a Najeriya. A madadin dukkan yan abokan aiki da suka tsaya ka cokan wajen ganin shirin ya zo muku tun daga farko har ƙarshe, ni Yahaya Hassan Iyatawa da na jagoranci filin ke cewa mu yi lafiya.
Na saka.